Masu kallonmu, barka da warhaka. A lokacin zafi na bana, akwai masu yawon buɗe ido da yawa daga ƙasashen ƙetare da suka tafi birnin Xi'an na ƙasar Sin domin ziyartar ɗakin adana mutum-mutumin soja na Daular Qin da wuraren tarihi na Daular Tang, inda suka kuma sayi nau'ikan kayayyakin fasahohin zamani da dama. Hakan ya sa yawan mutanen da suka tafi yawon buɗe ido a birnin ya ƙaru sosai. Banda al'adun tarihi na birnin Xi'an, a halin yanzu masu yawon buɗe ido daga ƙasashen ƙetare suna sha'awar kayayyakin da aka ƙera da fasahohin zamani. Wasu masana suna ganin cewa adadin yawon buɗe ido zuwa birnin Xi'an ya ƙaru matuƙa sakamakon wasu dalilan da suka haɗa da wuraren tarihi da al'adu masu ban sha'awa, da kayayyakin kimiyya da fasaha na musamman, da kuma kyawawan hidimomin da ake bayarwa. Lamarin da ya nuna bunƙasar sana'o'i masu nasaba da al'adu da yawon shaƙatawa cikin inganci a ƙasar Sin, da kuma yadda ƙasar Sin ke buɗe ƙofa ga waje kamar yadda ake fatan gani.